Ina wacce ba ta sallan nan? Ina kike, ke da kike wasa da ibada? Ki sani cewa yana daga cikin hakkin da za ki tsara mutuncinki da kimarki sallah. Muna ganewa? Sallah. Wannan shine a cikin babi na mafita na farko. Duk wannan abin da muke faɗa na rashin kunya, na rashin mutunci, na rashin kama kai, na zinace-zinace, na luwaɗi, na maɗigo, na biye-biyen samari anyhow, na fita iskanci, na sanin rashin sanin darajar malamai, na yin abin da ke gama, duk wannan mafita ɗaya ne. Menene mafitan? Bin Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin bayan kalmar shahada, me ya biyo baya a cikin shika-shikan musulunci? Menene ya biyo baya? Ban ji ba, ban ji ba. Wasu they are not sure. Cewa ne ba, ko akwai wanda ba musulmai ba ne a hall ɗin nan? Eh, o akwai wanda ba musulmai ba ne a hall ɗin nan? Duka mu musulmai ne. Cewa ne ba, ba ku ji ba ne? Cewa ne ba, bayan kalmar shahada, ke da kika ga shekara 18 sama, cewa ne ba, bayan kalmar shahada ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a cikin shika-shikan musulunci sai menene? Kun yarda? Sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa abubuwa guda 15 suna faruwa da duk wanda yake wulaƙanta sallah. Matukar ba za ki ibada ba, matuƙar ba za ki nemi yardan Allah ba, matuƙar ba za ki tsare mutuncinki da kimarki da martabarki ba, matuƙar ba za ki kalla wata uwa a matsayin uwa ba, ba za ki kalla wata mace a matsayin kawai ki koyar ki ba, ba ki san darajar ɗan adam da yadda Allah ya ce wa karramna bani adam ba, da yadda Allah ya ce mana as-salatu tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallan nan da kike yi yana goge abubuwa da dama a cikin rayuwar ɗan adam. Idan kika tsala sallah, Allah zai tsare ki, ya tsare imaninki a duk inda kike kasance. Muna neman mafita na farko, wannan shine sallan nan. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana a abubuwa guda 15 suna faruwa da wanda yake wulaƙanta sallah. Bar mu gani daga nan, watakila ranki da in na dawo, maybe next time I may receive changes resolved maybe from you. Let's see. Ke da baki a sallah, ke da ubangijinki, amma ki ji wayannan abubuwa guda 15, guda shida za su same ki ne kina da ranki a duniya, guda uku za su same ki ne yayin mutuwa, guda uku zai same ki ne a cikin kabari, guda uku zai same ki ne yayin tashi. Mun ji abin da na ce? Guda nawa kenan? 6333. Nawa? Ya ne, kuna karatun kuwa? Anya kuna karatun kuwa? Cewa na yi 6 3 3 3 15. Shida na ce ai na mana na fara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abubuwa 15 da suke faruwa da duk wanda ke wulaƙanta sallah. Sai na ce shida a duniya, uku yayin mutuwa, uku a cikin kabari, uku yayin tashi. Shine babu 15 din ko? To bari mu ji wanda yake faruwa a duniya. Da farko, idan kina wulaƙanta sallah, duk abin da za a yi zai bata miki, ba za ki sallah ba. Kafin mu fara, bari mu fara muku da wannan tukunna. Na san wata wadda ta gama university, ta yi first degree, ta yi second degree, bata samu aiki ba. A ranar sai ta samu wani aikin kamfani, za a bata 600,000. Sai ta zo da niƙabinta da socks ɗinta da hijabinta. Allah Ubangiji ya ƙara mana tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Wallahi in kika ji tsoron Allah, Allah zai baki mafita. Tana zuwa, ku gare ta daɗe tana neman aikin nan, sai ga aikin. Sai ya kalle ta, ya sake kalle ta, mai mata interview din. Sai ce, "I want to ask you a question. We want you to be dressing corporate. Can you forfeit this dressing for the office work?" Ta ce, "I can't do that." "You mean you don't even care about the salary? You cannot take the salary for this clothes?" Ta ce, "No, I can't do that." Ta ce, "But when time for prayers," ta ce, ya ce mata, "when time for prayers comes round, are you going to leave the meeting ground for your prayers?" Ta ce, "Yes, I will." Sai ce, "But our MD happens to be a Muslim. But he stays with us when time for prayers, and a lot of Muslims are there. He doesn't tell them to take it. That is your MD. My name is so so person. The God I worship, I know the God I worship. I know what he has ordained. So I'm speaking about myself, not your MD. That is your MD for you.
His grave shall ever be different from mine. So I don't care about him. I'm talking about myself. Sai ya kalle ta, ya kalle ta. Anyway, da ta ga dai abin bare ba, sai ta tashi ta ce ta ba ya dinga kiranta. Kun ga wannan? Na biyu, na san wasu a Nijar, tana aiki a Airtel company, dukkan za su yin wandon su nan, su sa rigan su nan, su sa duka, matan aure da waye duka za su sa. Ita wannan matar za ta sa wandonta na aikin, amma ta ɗauki hijabin ta har gwiwa za ta rufe. Shi wannan baturen da suke aiki a wannan Airtel company din, tun da suke bai taɓa ganin ta ta zo aiki ba babu wannan hijabin. Allah ya tsare imaninta, kuma ba zai iya mata magana ba. Saboda ne Allah ya kaji don da gaske take, a ranta yake yi, ba irin na camouflage mun ga ana MSS mun zo da hijabi ba, ba irin wannan ba, na gasken nake nufi. Da aka zo ana gobe Ramadan, wani Ramadan yanzu, sai dukkan su suka sanyo hijabi, sai suka danno. Da suka sanyo hijabi suka danno, bature ya zo ya ce musu, "Ya haka yau da hijabi kaza?" Sai suka ce, "Tomorrow is Ramadan." Ya ce dukkan su hypocrites, duk munafukai ne. Ya ce wannan ita ce musulman gaskiya na gaske. Kun gani? Kun gane bambanci? Ki tsare mutuncinki a ko'ina, Allah zai tsare ki. Na farko, idan kina wasa da, ban face ba kya sallah ba, cewa nan in kina wasa da sallah, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, me ya raba su? Ni ba sai in dinga jika mana jin bacci. Tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, nace me ya raba su? Ko sallah, mun san wannan. To wannan ba muna maganan ba kya sallan bane, muna maganan cewa kina wasa da sallan ne. Azhar kina zaune kina chatting, la'asar kina nan kuna magana da samari, sai ki hada magariba da isha'i, ki hada azhar, la'asar, magariba, isha'i, kun je dinner, ko kuma wata gawa tana kaza, kun je yawon garmoda. Ba fa wanda nake magana ba. Ko kin yi make up za ku je event, ba ki son ki wanke make up, kin yi make up na mayu, kin gane ai, kin gane? To ba wannan nake magana ba. Muna ganewa? Idan kika zo, na farko sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za a kwashi albarka a fuskan ki kwata kwata, ba za ki albarka ba, ba za ki albarka ba. Abu na biyu, duk abin da kika sa hannu a kai ba zai yi albarka ba. Ashe ku karatu ba za ta yi albarka ba, ashe karatu ba za ta yi albarka matuƙar kina wasa da sallah. Abu na uku, dukkan halittu da suke duniya za su washe ki. In dai halitta ne, za su washe ki. Kun san idan ba kya sallah ko, kun ga a duniya ne muke da living things and non living things, haka ne? A duniya ne, amma duk any non living thing da kika sani is a living thing before Allah subhanahu wataala, don sillan sa living thing ne. Kun gane? Yanzu wannan sai mu ce non living thing. Me ne wannan? Da me aka yi shi? Da auduga, haka ne? To haka mun gane irin wannan. Now za a kwashe miki a duk abin da kika sani zai halittu na duniya za su washe ki. Shi nake so magana, idan kina wasa da sallah, idan kina cin tuwo, loman tuwo kike ci, wallahi tsine miki yake. Tuwo wannan idan kina ci, duk abin da kika sani kika ɗauki loman tuwo kina ci, wallahi loman tuwo yake tsine miki, sutura tsine miki yake, fankan nan da yake tsine miki yake, gidan da kike ciki tsine miki albarka yake. Allah, sallah ya wuce wasa. Muna ganewa? Abin da ya biyo baya, dukkan ibada idan kika yi saura na ibada, kar ki ɗauka ba kya sallah zaki sadaka, zaki zakka, ko zaki ɗauka kina a'a kina azumi, kina waye, wallahi ba a karɓa, ba a karɓa. Sannan rayuwarki za ta zamanto marasa albarka. Na shida ita ce, ga ma hall ɗin nan gaba ki mu da baya na zuwa gaba duk mutane ne, haka ne? Idan a cikin wannan hall ɗin akwai wata mata guda ɗaya yanzu wanda a cikin mun nan idan ta ce amin, muna ganewa? Idan ta ɗaga hannu ta ce amin, wallahi bata san kanta ba, saboda tsakaninta da Ubangiji babu wanda ya sani. A saboda ita sai Allah ya karɓa mana addu'o'inmu. To ke baki da gurbi a cikin wannan addu'an. Mun gane? Saboda wasan da kike da sallah. Shi yasa idan al'ummar musulmi suka taru, mala'iku suna lulluɓe su. Lokacin da za a yi addu'a, use that opportunity, ki ɗaga hannu ki gaya wa Allah. Lokaci ne na karɓan addu'a, kar ki wasa. Muna ganewa? Wannan su ne a duniya. Wanda zai faru da ke yayin mutuwa, na farko, za ki mutu wulaƙantacciya. Abu na biyu, za ki mutu mai tsananin jin kishin ruwa, ko da za a kawo tekun duniya baki ba zai ishe ki ba. Abu na uku, za ki mutu mai tsananin jin yunwa, ko da za a kawo abincin duk duniya baki ne ba zai ishe ki ba. Sai a zo, idan kin zo mutuwa, mun sani, wannazi'ati garqa wannashitati nashta, mala'iku masu zara ran za su zo da fushi saboda yadda kike wulaƙanta sallah.
A zo zarar ran, ke ma kin sani. Allah Ubangiji ya sa mu zamanto cikin masu nutsatsu lokacin da a cikin a hannun mala'ika masu nutsuwa lokacin da za a zare mana rai.